Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da fahimtar namu murshidin musulhin wanda yake alamta mana abin da ya shafi zuhurul imamul hujja, saboda ita gwagwarmayar addini da ake yi a wannan duniya din yanzu shine take alamta abin da ya shafi shi, abin da ya shafi al'amarin shi zuhuri din. Wannan jagora wanda gwargwadon iko ya cika dukkanin wasu siffa, an gane ai, na kasancewarsa mataimaki na abin da ya shafi imamul hujja. Allah subhanahu wataala ka taimake mu da taimakonka mu zama tare da wannan jagora din. Ko ba a lura ba, wanda ya bi kirje ce muna da jagora, mun san shi kuma ya san mu. Duk wata gwagwarmayar addini tana tafiya ne akan tafin hannun imamul hujja duk da irshadinta. Da haka kuke ganin cewa shi wannan jagora kwakwalwarsa ba ta goci tun daga lokacin da ya fara har zuwa yanzu. Wannan abun da yake yi shi yake yi, kwakwalwarsa ba ta taɓa toci ba. Wanda duk ba shi ba ne, wato ba toci ne ba, toce-toce ma kwakwalwarsa take yi, ko ba a lura ba. To kuma babban abin da ya shafi ɗamara ga abin da ya shafi tabbatuwa a wannan fage na sauraron imamul hujja, na taimakon imamul hujja, shine ka ɗamfari da wannan jagora ɗin, wanda makiyansa a duniya su ne makiya Allah, makiya addinin Allah a aikace, kowa ya san haka, ko ba a lura ba. Sannan kuma wanda Allah maɗaukake ya jarrabe shi jarrabawa, an gane ai, ya ba da dukiyarsa, ya ba da ƴaƴansa, ya ba da kansa, ya ba da iyalinsa, ya ba da komai na lura ba. Duk wanda kai da ka kama ba shi ba za ka faɗi, ko ba a lura ba, shi kaɗai za ka ji, shi ake kira wahdatul qiyada. Sannan abu na biyu ya zama to da kai ake yi, kar ka yadda ba da kai ake ba. A musawa majalisi kai ne, a halka kai ne, a da'ira kai ne, a Abuja kai ne, duk wani motsi ya zama da kai ake yi. Wannan yi da kai ɗin nan shine wato abin da ya shafi al-huzur fi saha, ka zama kana nan a fagen da kai ake yi, ko ba a ba. Sannan abu na uku ya zama da kenan ko kowa zai tarwatse baka kana tare da wannan bawan Allah ne, saboda ka gane ne kana bin sa ne ala basirati, yana da basira akan abin da yake a kai, yana tafiya da basira, kai ma kana bin sa bisa wannan basira da ka tsosana da abin da daga gare shi, ko ba a lura ba. Saboda haka wannan al'amari na abin da ya shafi al'amarin nisfu Sha'ban kai tsaye yana da alaka da abin da ya shafi shi kansa al'amarin zuhur din ne. Saboda haka gaskiyar magana, yadda muka yunkura domin gabatar da ita wannan munasaba ɗin ta bana, ya kamata a ce gaskiya ba haka aka yi ta ba. An so ya zama to an girmama ta, an kamba mata sosan gaske, ko ba lura ba. Saboda me? Saboda saƙon da take tattare da shi. To amma dai ala ayi halin, insha Allah muna fatan idan Allah ya kai mu baɗi, to insha Allah zai zama na kenan an daga wannan al'amari din, kuma wannan zai bayi zuwa ga cewa ya zama na kenan kowa da ya zama to da hannunsa ake yi, an gane ko aikin da wato program din da'ira, program din sisters ne, program din matasa ne, program din harisawa ne, program din yan isma ne, program din ɗalibai ne, an gane ai. Duk wanda yake ji ba program din sa ba ne, to ya fita ne daga da'ira ba, ko ba lura ba. Saboda haka shi kuma wannan program din da'ira gabaki da to program din Allama sai Zakzaky na fi zahulla. Shi kuma duk abin da kuka ga Allama na yi, to na imamul hujja ne, ajallahu ta'ala farjahu sharif. Da fatan za mu ci gaba da ƙarfafa junanmu dangane da abin da ya shafi ire-iren waɗannan munasabat ɗin, saboda saƙon da yake cikin su na abin da ya shafi isar da wannan saƙo na gidan manzon Allah, da kuma wato sirrin da ke cikin su na samun tabbato mu kanmu akan abin da ya shafi tafiya ɗin. Allah subhanahu wataala ya amfani da mu albarkacin manzo da
حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا